Masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma a sake kasancewa da ku a wannan shirin da nake gabatar muku a wannan tashar Shagon Niga TV, wato a kundin damben sarauta da kuma sakamakon dambayen da aka yi wasu wurare a cikin faɗin Najeriya, wanda yau ma a 11 ga watan 7 miladiya 2026 an buga dambaye na gasa kamar yadda na gaya muku a program na safe da na yi, wato za mu iya cewa kamar dambe ne, dambaye ne na kuɗi, wanda an yi dambe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma a Autan Reza Banza, inda an yi dambe tsakanin Ayi Kullun a da kuma Dogon Bahagon Zayano. Haka zalika an yi dambe tsakanin Bahagon Umaru a shida Shamsa Autan Dan Banza. Haka zalika kuma an yi dambe tsakanin a to afuwan da duk wannan ba zan tuna sosai ba, amma dai a Yar Magi da Bahagon Yahaya, right. A wanda dai dukkanin su dambayan na yau babu damben da bai bugu ba, iya buguwa, dambe iya dambe, sai dai wani abu kwara guda wanda a dukkanin wanda ya kalli damben Kano na yau zai fahimtu game da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, wanda tsakanin da Allah yanayin wasan shi dai idan ka gani musamman a cikin wayannan kwanakin, za ka ga a yanayin wasan tashi ta canja, ƙarfin ya canja, wanda a wannan kuma ina kyautata ya samu asali ne duba da cewa ya san da cewa yana daga cikin waɗanda ake da hope da su, musamman su masoyansu na can na ɓangaren Jamus, wanda yana daga cikin mutum biyu ɗin da idan aka ce a Jamus ka fidda waɗanda kake tunanin za su ciki damben sarautar nan, to ko da Alasan bai zo na ɗaya ba, zai zo na biyu. Balantana jarabawoyi ne na rayuwa wanda ban da su da yanzu shi Alasan ɗin lallai kowa sai dai a jira shi. Wanda kamar yanzu zan iya cewa zan iya baku misali saboda ganin ko fayyace me nake nufi, wanda a bari mu gani a halin yanzu tare da ku. Bari mu fara da wasassa ta damben sarauta, wato wanda ya yi da Bahagon Umar, wanda a kai da gani ka san cewa a Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda lalle lalle ya dawo, kuma da niyya da himma yake a buga wannan yaƙin a halin yanzu, wanda a kun riga dukkanin mai kallo ya san irin mugun kisan da ya yi mashi Bahagon Umaru, wanda da yawa abinda suka dawo ai a Bahagon Umaru ƙaramin yaro ne wata eba ko ma menene cikin damben sarauta yake. Kuma Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, shi Bahagon Umaru yana da zuciya, jarumi ne, zai ce bai damben inda, amma duba da irin kisan da Alasan ya mai, kai ka san Alasan ya dawo sosai ba ma a kaɗan ba, wanda maybe a wataƙil damben sama wanda zai a nan gaba, in Allah ya yarda, maybe zai iya fin wanda aka fito, wanda na sani cewa duba da yadda a Alasan ke wasa yanzu, dukkanin wani supporter na ɓangaren Gurma na san cewa Jamus na san cewa kila a zai cewa morashi ta dawo. Dalili kuwa saboda damanin most mutane da ke da hope za ake suna ganin kamar shi Alasan ba ma wanda ya kai shi a cancanta da ya haɗa da wannan kujera kamar shi. Haka zalika dambensa da Dogon Isiya, wanda ko daga dukkanin mai kallo ya san yadda damben nan yake, wanda ma kuma yana kyautata cewa su da su gurma da lokacin da za a yi wannan damben jiya kenan suna da bakon da jubar cewa ai Dogon Isiya shi ke shi yana bige Alasan, duk da dai a wanda da na ce tun da lokacin da na ce ma Jaruman Dambe TV, na ce tun da kaga Alasan yana duba yadda zai buga, to an samu matsala. Kuma shine abin da ya kasance, wanda a jiya da still ya bige Dogon Isiya, wanda da tun jiya ɗin nan yana kyautata duk cikin wani dukkanin wani ɗan Jamus da ke kallon dambe a masoyan Jamus, to lalle lalle a ƙwarin gwiwarsa ta dawo, saboda me? Alasan ya dawo, kuma duk da babu Alƙanan Bello. Yau kuma ta kasance wanda ya lallasa Autan Reza, wanda nake tunanin cewa kila Autan Reza ya mamanta da cewa dambe ne ake. Wallahi ina ga yayi tunanin cewa mako kowa ce ake.
Lalle na fi tunanin ya mance cewa dambe ne ake bugawa, saboda a wannan riko da ya ma Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, to lalle lalle ko Abu Hassan ne da wani iyaka kenan. Wanda dai wannan dambe yawa ka buga shi a nan cikin babban birnin Kano, inda amma dai damben daga ƙarshe bai kisa ba, wanda za ku gani yanda shi alƙalin wasan ma da ya hura wasan da kanshi yake cewa gwara an bar damben nan din, ba tsayawa zai koyi dambe ba, sam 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 ba tsayawa zai koyi dambe ba, inda yake ganin kamar a watakila ya hutar da Alasan ne, wani dai ko kuma me dai kamun bayan da wannan, wanda wannan damben na Alasan da ya buga yau da dukkanin wa'annan. To amma dai musamman na yau zai fahimci cewa magana ɗaya ce. Alasan fa damben sarauta, sarkin dambe Alasan yake son zama. Ka duba ga yadda Autan Reza ya rungume shi. Shi yasa na ce ni dai na fi tunanin cewa a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fi tunanin cewa a wannan damben sunan shi lalle sarauta, lalle ina buƙatar zama sarkin dambe. Alƙalin wasa da kashi da ya lura da yanayin halin da ake ciki, shi yar wasa yake nake ma a shi wannan demonstration cewa lalle lalle fa wannan ba tsayawa ne zai yi koyi wasa ba, don haka ka bari kawai. A wanda wannan shi ya bambanta Alasan da saura, don an yi dambe da a yi kullum da Dogon Bahagon Zayyano, duk dai yau ne wannan a nan ne cikin babban birnin Kano, inda a shi kan shi bayanin da zai cewar lalle lalle sun yi wannan damben ne da tsantsini sosai, wanda shi kuma Alasan a nan ne ya bambanta. Lalle lalle Alasan dun ɗaya guje maduka, to lalle lalle Alasan baya kama tsalle-tsalle da takayyar fili da kuma irin wannan tsantsenin. Saboda me? Saboda dukkan mai kallon damben Alasan tabbaci tabbaci na ina kyautar son ya san da wannan, wanda wannan damben dai an ɗan yi ba ɗauki ba daɗi, amma dai daga ƙarshe shi kan shi damben tsakanin shi a yi kullum Garkuwar Goji da kuma Dogon Bahagon Zayyanu bai yi kisa ba. Banda nan kuma akwai dambe guda da aka yi, wato tsakanin Yar Mage, wanda shi ma yana da cikin damben sarauta a halin yanzu, da kuma Bahagon Yahayan Tarasa, wanda idan ba za ku manta ba su ne suka yi dambe na farko a zagaye na uku na damben sarauta, inda shi Yar Mage ya hallaka wato Bahagon Yahayan Tarasa, wanda kai kai Yar Magen nan wallahi ba ki daɗin goyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la haula wala quwwata illa billah. Ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur, kai jama'a. Wanda da shi shi wannan damben dai a daga ƙarshe dai a wannan damben na yau bai yi kisa ba. Lallai damben yau bai yi kisa ba, iyaka dai kau an da ku iya da kuwa. Saboda ni saboda shi kan shi Bahagon Yahaya ɗin ɗan dambe ne, a zai iya ce ma jarumi ne kuma mai ɗauke wuta marar a tsoro. Wanda dambe ya ƙare ne kamar yadda na ce muku, babu wanda ya bige a wani. Wanda jama'a ku sani, yau dai ba a fidda a jadawalin yadda damben, ko in ce haɗin damben da aka yi na zagaye na gaba, duwar cewa akwai ajo da ake gabatarwa na Ali Ɗan Jarida, wanda da yawa maybe sun je can ne, amma dai gobe za a yi wannan ajon a ƙari in Allah ya da. Shi sa wajen nan za bayan da sai da ya bige Bahagon Umaru, wanda a na ga ba a ba kisan ba, inda alƙalin wasa yake musu bayanin cewa zai je ya duba ba wato wurin yan YouTube kenan, wanda a Mamman Bashir Ɗan Liti na ma murna, wanda wannan wancan damben dai ya ƙare ne a matsayin babu kisa. Wannan damben tun jiya na so in bayanin shi, amma duba da mantuwa, wanda zan ce mai afuwa. Kun san cewa suna da wayannan, suna daga cikin wayanda na gaya muku cewar lalle lalle suna daga cikin matasan 'yan damben da muke tunanin cewa nan gaba kaɗan lalle lalle wayannan matasan 'yan dambe sai ruling ɗin, ko kuma in ce sai sun karɓi lamari na dambe na a ɓangaren da kowa yake, wato Bahagon Jawaya da kuma Mai Ƙarfin a Ɗan Aliyu, wanda kamar da kuke gani Bahagon Jawaya da shine ke da wando blue, inda Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu kuma shine ke da wando baki, wanda idan ba za ku manta ba tun shekaran jiya da shi Bahagon Jawaya ya bige Bahagon Ramadan, kafin a fita sai da shi Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu ya kama shi, a wanda ba irin dan a wannan ranar ba sai jiya, inda kuma Mai Ƙarfin Ɗan Aliyu ya bige shi, wanda dukkanin su wayannan matasan su zai ka jinjina musu.
Idan muka je Sokoto, an yi wani arnan dambe, mugu mugun dambe tsakanin Bahagon Ramadan da kuma Autan Anadiya, inda an yi wani ɗauki ba daɗi wanda abun ba kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda kamar su Gurmada su kansu a nan suna da hope ne akan hakan, wanda damben da bai kare da kisa ba. Wani babban abin mamaki da ya bani takaici, Garkuwar Dutse Bahagon Mai Bulala yau shine Kamal Bahagon Shagon Jango ya rige a cikin garin a Sokoto. Bahagon Mai Bulala, wato Garkuwar Dutse, Allah ma sauƙi. Lalle lalle yana ganin duk yana kyautata dukkanin wanda mai kallon dambe na kudu a yau dai zai kwana da takaicin Bahagon Mai Bulala, duba da hannun da ya bige su Ali Kanan Bello, ya bigi kowa kai, ya bigi su Alasan, dole ka aza hannu saman kai. Fata dai Allah Ubangiji ya taimaka. Haka zalika Bahagon Biyun Ɗan Sama'ila ya aika wani a shago baran ɗan Jammai lahira a damben dai mai cikin garin Sokoto, wanda a Bahagon Biyu shi kan shi ba boyen ɗan dambe ne wanda sai an ce makala game da shi ba, amma da ya yi mummunar kisa wanda sai da ya sa wannan bawan Allah ya yi sallar kura, wanda da wannan damben duk dai kamar da na gaya muku ne an fafata shi ne a cikin gidan damben jihar Sokoto, inda ana gab da ya fara tattauna akan damben mota da za a gabatar cikin jihar Sokoto. Inna lillahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wanda haka dai Bahagon Biyun Ɗan Sama'ila ya canye shi wannan matashin ɗin damben. Sannan wani a shocking moment, wance wani abu kuma shi ma mai mamaki, yare Autan Fbiya ya faɗi ne hannun Bahagon Dogon Bodinga, wanda ai wannan damben ne a Kirin Ɗan Maliki da ke Ogere, wato Lagos, inda wannan damben shi da Autan Fbiyar, gaskiya na mamanta completely da cewa ko yana nan, inda dai wannan matashin ɗan damben yau ya bige shi a dan da cikin gidan damben Ogere, wanda shi ka sha ta yadda ya zo yana neman ba sai amma da ya kisa ne. To jama'a dai duka duka a nan zan tsaya a wannan shirin na wannan lokacin, wanda ku tare mu gobe da sahi akwai a wata fira da za ku kasance da ita a ta shi ba da shi Alasan Garkuwar Bagon 'yan Sanda kenan. Haka zalika a insha Allahu gobe, kamar yadda muka gaya muku, za a nake cewa gabatar da draw na damben sarauta, wanda kuma insha Allah da an gama za mu gaya muku, kuma za mu gaya muku yadda za ta kasance. Wanda ina godiya da jinjina ga dukkanin masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, wanda zan cire ku bari a baku labari, dan Allah kar ku ga wasa, ku kasance ɗaya da mu da safe gobe insha Allahu. Akwai wani shiri wanda ina yakinin sai ya faranta mu kowane ɗan Gurmaɗa da Bajamushe a rayuwa. Wanda daga nan ne dai Shamsu Shagon nake cewa Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Kamar yadda nace, ku kasance tare da mu gobe da sahi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.